Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Sunana Aisha Sa'id, ina ɗauke da ci gaban littafin Silar Abaya kashi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Gaban shi ne ya yanke ya faɗi, da sauri ya juya don fita, sai dai ya ga wajen ya shafe, babu alamun ƙofa balle ya ga hanyar guduwa. Juyowa ya yi jin an shaƙe da wata mahaukaciyar dariya. Dariyar yake ji amma bai san ta inda take fitowa ba, don har yanzu Fitina na zaune inda take. A hankali ya ga tana juyewa daga siffarta ta ainihi. Fuskarta ce ta soma canjawa daga fara zuwa baƙa, idanunta kuwa tuni suka koma jajawur suna zub da hawayen jini. Fararen haƙoranta kuma suna rinewa suka yi zuwa jajawur, sannan na saman suka fito waje. Gashin kanta kuwa a hankali ya fara miƙewa tsaye, rigar jikinta kuwa baƙa ta koma tana sharar ƙasa. Sai faratanta da suka yi zaƙo-zaƙo, gaba ɗaya ta juye fulawar bayan hannunta, ita kaɗai ce bata canja ba. A hankali ya ga tsayinta na ƙara yin gaba, sai gata ta dawo kamar wata falwaya. Tuni jikin Tike ya ɗau rawa. So yake yayi addu'a amma ya rasa me zai karanta, don ko addu'ar ma bai iya ba. A hankali ya ga tana nufowa gurin shi, wani mugun tsoro ne ya shige shi, bai san sanda ya saki fitsari a wando ba. Yana ganin ta zo dab da shi ya sulale a gurin ya suma, sai dai ko minti 2 bai yi ba aka farko da shi. Yana buɗe ido ya kuma firgicewa ganin ta ta koma guda uku tsaye a kan shi. Sai lokacin ya samu ƙarfin halin kurma ihu. "Wayyo, wayyo, wayyo, a kawo min ɗauki, wayyo, don Allah, don Allah Fitina ki yi min rai, kar ki kashe ni, wallahi ban zaci ke ba mutum ba ce." Ya faɗa hankali tashe, wata dariyar ta kuma sheƙewa da ita, sannan cikin tsawa ta ce, "Kai Tukur, ka rufe min baki a nan. Kai har ka san Allah, kuma da kake cewa mutane su zo su cece ka, ka manta 'ya'yansu da ka cutar? Duk ihun da za ka yi babu mai jin ka balle ya zo ya cece ka. Ba zan kashe ka ba saboda kai ma ba kisa kake yi ba. Sai dai zan hukunta ka don sai na gana maka azaba, sai na ɗaukar wa yaran da ka lalata fansar abin da ka yi musu. Ka ɗauka ni ma bil'adama ce za ka cutar da ni? Ka je ka jefar? To ka sani tarayya da kai da ni shine babban kuskuren da ka tafka a rayuwarka, domin daga yau zan maida ka mace yadda ba za ka kuma amfani ba. Daga kaina ka gama abin da kake yi kake aikatawa, don zan raba ka da abin da kake ɓata 'ya'yan mutane da shi, kuma a haka za ka dawwama cikin baƙin ciki har ƙarshen rayuwarka. Kuma ina tare da kai cikin gidan nan, babu inda zan bari ka je." Ta ƙarasa faɗa tana kuma sheƙewa da dariya da ta yi ta amsa kuwa cikin falon. Don har ta yi shiru ba a daina dariyar ba. A wani mugun firgice ya ɗago jin abin da ta ce, sai dai da sauri ya kuma sunkuyar da kai ganin ta koma biyar saɓanin ukun. Har yanzu hawayen jinin ne ke zuba a idanunta, kuma fitowa kawai suke yi, amma bai ga inda suke sauka ba. Ji ya yi cikin shi ya murɗa, ai kuwa a nan take ya ji zawo na shirin zubo mai. Wani irin kuka ya fashe da shi ganin bala'in da ya jawo wa kansa. Hannayensa duka a kan shi ya ɗora su, idonsa kuwa ruf ya rufe su, don in ya ci gaba da kallon wannan halittar mai ban tsoro, ƙwaƙwalwarsa za ta iya taɓuwa. Jikinsa gaba ɗaya rawa yake yi, ya saddaƙar shi tashi ta ƙare yau. Shiru ya ji falon ya yi, don haka a hankali ya fara buɗe idonsa. Sai da ya buɗe idonsa nan ya ga ba kowa a gurin. Cikin azama ya miƙe. Ƙofar ya nufa don ya gudu, sai dai ya neme ta ya rasa. Gaba ɗaya wajen ya shafe, nan ya dinga zagaye wajen babu alamar an halicci ƙofar fita a gurin. Wata dariyar ya kuma jin an sheƙe da ita, wannan karon muryoyi da yawa ne ke yin dariya. "Ai na faɗa maka ba za ka samu hanyar fita ba. Muna nan tare da kai a cikin gidan nan, kuma daga yau za ka fara karɓar hukunci." Bai yi aune ba sai ji ya yi an rufe shi da duka da wata shegiyar bulala mai ɗan karen zafi. Wani rikitaccen ihu ya saki na azaba, jin bulalar na ci gaba da sauka a jikinsa kuma baya ganin masu dukan. Zagaye wajen yake yi da gudu, sai dai duk inda ya yi sai an bi shi. Tuni zawon da yake ji ya kubce mai. Zubowa ya yi a gurin.
Yana fitar da numfashi da ƙyar don ya azabtu, don duk inda bulalar ta taɓa sai fatar wajen ta ɗaye. Tuni rigar tashi ta yi fata-fata don duk jikinsa ya fashe. Da fuskar shi da ta kumbura, baki da hanci duk sun fashe. Sai a lokacin aka dakata da dukan da ake yi mai. Ai kuwa da ƙyar numfashin shi yake fita. A can kuwa Hajiya Zulaihat sai da ta yi wa Zee lulus sannan ta je ta haɗo kayanta ta fito tana ci gaba da sharar hawaye. Ita ma Zee ganin ta fita ne ya sanya ta tashi da ƙyar ta ɗauko hijab ɗinta ta zura ta bi ta. Kai tsaye daga nan tasha suka nufa, suna zuwa suka samu motar ƙauyen Mangal inda bayan ta cika aka tafi. Gaba ɗaya kukan nadama suke yi, sai yamma liƙis sannan suka isa garin. Mashin suka hau ya kai su har ƙofar gida, da sallama suka shiga. Mamaki ne ya kama Baba Mairo na ganin su. Tana ganin su ta san ba lafiya ba. Nan ta hau tambayar lafiya, sai da suka nutsu sannan momin ta kwashe komai ta sanar da mahaifiyar tata. Ai kuwa nan ta hau sallami tana tafa hannu sannan ta ce, ai daman ƙarshen alewa ƙasa. Duk abin da ya faru ke kika janyo shi. Ai ina da labarin irin sangartar yarinyar nan da take yi. Ba kya kwaɓarta. To ai yanzu da kika kaso auren sai ki zo mu tare mu zauna. Ke ma da kika je kika lalata rayuwarki kanki kika cuta ba wani ba. Sai ku toshe kunnen ku daga duk abin da za ku ji ko ku gani daga 'yan garin nan. Nan dai ta dinga yi musu faɗa tare da nasiha, inda daga nan ta nuna musu ɗakin da za su zauna a ciki. A can kuwa Fina na isa ƙofar Jidda ta hau bugawa da ƙarfi. Jidda da ke kwance ta taso da ƙyar ta zo ta buɗe ƙofar. Tana ganin Fina ta saki fara'a tana faɗin, anti ke ce ashe, shigo ciki, ta faɗa tana ba ta hanya. Wani mugun kallo ta watsa mata sannan ta ce, a'a ba ni bace, ke ce ai uwar iyayi. Kuma ni ba zama na zo yi ba. Ai ni ma ina da ɗakin. Ni ma ina da ɗakin. Kawai kin zo kin ƙwace min miji, kin mallake shi, kin sa ko tunawa da ni baya yi. Shine yanzu na dawo zaki yi min iyayi. Na san ba a san ranki na dawo ba. Kin sami gida kina ta watayawa a ciki ke kaɗai, har da wani munafikin ciki kika samu. To wallahi ki kiyaye ni, kar ki sake ko da wasa ki shiga harkata. In kuwa kika yi kuskuren wani abu ya haɗa ni da ke, to wallahi sai na miki dukan da zai sa ki yi asarar wannan dunƙulin abun. Tana gama faɗa ta juya ta bar gurin. Kai tsaye kicin ta nufa don nema wa kanta abin da za ta ci. Ko da ta gama juyewa ta yi ta shige ɗakinta ta cinye abinta. Da dare ma haka ta gama girkin, ko ta kan Jidda bata bi ba balle ta bata nata kasan. Ita kuwa Jidda tunda ta koma ciki ta zauna ta zuba uban tagumi tana tunanin wannan irin zama za su yi. Da rana kuwa sai da ta ga tana jin yunwa sosai sannan ta tashi ta je ta dafa indomi, ita ma kasa ci ta yi. Tana nan kwance sallah ke tayar da ita har dare. Bata ji dawowarsa ba sai shigowar shi ta ji. A bakin gadon ya zauna sannan ya ce, Jidda har yanzu cikin ne? Kai ta girgiza sannan ta ce da sauƙi, sannu da zuwa, ka dawo lafiya? Lafiya ƙalau, kin ci abinci ne? Ya tambaya. Zama ta gyara sannan ta ce, eh na ci abinci. Kai ya gyaɗa sannan ya ce, magani fa? In ta fara ƙoƙarin miƙewa tana faɗin, a'a ban sha ba. Yanzu dai zan sha. Okay bari in ɗauko miki, ya faɗa yana miƙewa kai tsaye inda magungunan suke ya je ya ɗauko. Shi ya bata da kansa, sai da ya gama bata sannan ta koma ta kwanta. Ɗan rufa mata bargon yayi sannan ya juya ya fita yana mata sai da safe. Kai ta gyaɗa sannan ta tashi ta je ta kulle ƙofar ta dawo. Nan fa ta dinga juye-juye don baccin ya ƙi zuwa, gaba ɗaya tunanin mijin nata take. Musamman in ta tuna yana can gurin Fina sai ta ji wani abu ya tokare mata a maƙoshi. A haka dai tana kwance bata san sanda bacci ya ɗauke ta ba. Shi kuwa bayan ya isa ɗakin Fina zama ya yi sannan ya ce, Fina kin haɗa min ruwan wanka? Shiru ya ji, juyowa ya yi ya kalle ta, mamaki ya yi ganin wai har ta yi bacci. Ba tare da ya tashe ta ba ya rage kayan jikin shi ya shige bathroom ɗin. Ita kuwa tana jin shi tun shigowarsa don idonta biyu. Kawai tsabar takaici ne ya cika ta ganin daga dawowarsa ko hutawa bai yi ba, wai bari ya je ya gano Jidda. Kuma ya tafi ya yi zaman shi ko me yake a ɗakin. Hakan ne ya sanya tana jinsa ta yi banza da shi. Shi kuwa bayan ya fito shi ya shirya kansa sannan ya je ya haɗa abincin da kanshi ya ci. Bayan ya gama ma ya dawowa ya yi ɗakin, so yake ta tashi su yi fira don ya saba kafin su kwanta sai sun yi fira da Jidda sannan suke kwanciya.
Sai gashi yau Fina ta ƙi sakin jikinta da shi balle su yi firar. Sai da ya ɗan ya kallo sannan ya kashe ya tashi ya koma ɗakin ya kwanta. Taɓa Fina yake yi amma ta ƙi motsawa, haka ya haƙura ya ƙyale ta. Sai dai zuciyarsa cike take da tunanin Jidda. Washe gari ma bayan gaida shi da ta yi bata kuma yi mai magana ba. Abin breakfast ma da ta yi iya nata ta ɗauka ta shige ɗaki. Shi ya zuba wa Jidda sannan yake ya je ya kai mata ɗaki. Sai da ya tabbatar ta ci ta sha magungunanta sannan ya fito. Shi ma nasa ya haɗa ya sha sannan ya fara shirin tafiya ofis. Yau ma kuɗin cefanen ya bata ya fice. Ɗakin Jidda ya je ya mata sallama sannan ya fito ya tafi. Yau ma da ta yi girkin ko ɗakin Jidda bata kalla ba. Haka fa ta yi kwana biyunta babu wanda take kulawa. Inda daga ranar Jidda ta karɓi girki ita ma. A ɗaya ɓangaren kuwa amarya Mina tun a daren da angon nata ya kasance da ita take fargabar abin da zai biyo baya, inda ta gode wa Allah ma ya san batun fyaɗen da aka yi mata. Kuma ya aure ta a haka, sai dai bata san me zai biyo baya ba. Hakan ne ya sanya tun da aka kawo ta gidan take cike da fargaba. Sai dai ga mamakinta ko a fuska Amin ɗin bai nuna mata ba, don a washe garin tattali da kulawa ta dinga samu daga gare shi. Kwata-kwata bata ga wani sauyi a fuskarsa ba, tun tana ɗari-ɗari har ta fara sakewa. Ta fahimci Amin ɗin ɗan halak ne, tabbas da a ce bata aure shi ba da ta yi asarar miji na gari. Nan fa ta ƙara dagewa gurin kyautata mai da bashi kulawa, kuma ko me ya bata za ta amsa ta yi amfani da shi ba tare da ta raina ba. Don yanzu ta daina ɗora wa kanta sai ta yi abin da wani ya yi, tun daga kan abaya ta ɗau darasi, ta kuma fahimci abin da mamanmu ke ta ɗaura ta a kai. Shi ma Amin tun da ya fahimci ta rage buri sai ya fi jin daɗin zaman nasu. Yanzu hankalinsa ya kwanta tun da ya ga ummin nasu bata ƙara nuna ƙin auren nasu ba. Dan satin su biyu da auren suka je gaishe ta, yadda ya ga tana jan Minan a jiki shi ya tabbatar mai da ta sauko. Ita kuwa ummin a yanzu son auren take don ta fahimci Minan bata da matsala. Abin da ya same ta ma ƙaddara ce, inda ta gode wa Allah babu wanda ta faɗawa maganar bayan 'ya'yanta. Ta san da yanzu ita ce a ciki. Ita kanta Mina da farko ɗari-ɗari take yi in ta shiga dangin mijin nata, gani take tamkar za su yi mata gori. Sai dai ko Anti Salma da ta zo bata nuna mata wani abu ba. Haka ne ya sanya hankalinta ya kwanta, musamman da ta je gida ta ga hankalin iyayen nata a kwance, kuma ta ji daɗi da mamanmu ta ce ummin ta zo nan sun gaisa. Watanta guda a gidan ta samu ciki, dukkansu sun ji daɗi musamman Amin sarkin son 'ya'ya. A ɗaya ɓangaren kuwa TK sai da aka yi kwana 3 ana gana mai azaba a gidan, ga tsorata shi da ake yi don ko bacci ba a barinsa ya yi. Tuni kamanninsa suka canja, don in baka yi mai farin sani ba, ba za ka gane shi ba, don gaba ɗaya jikinsa ya kumbura. Don kullum sai an yi mai wannan dukan, gaba ɗaya nadama ce ta shige shi na abubuwan da ya aikata a rayuwarsa. Ji yake ina ma bai zo duniya ba da wannan bala'in da ya jefa kansa. A ranar da ya cika kwana 3 ne yana kwance yana fitar da numfashi da ƙyar, ya ji wannan muryar marar daɗin sauraro ta ce, "A yau wa'adin da muka ɗibar maka ya cika, don haka za mu fitar da kai daga nan, sai dai ka sani mun raba ka da mazantakarka. Yanzu kai da ƙaramin yaro ba ku da bambanci, don ka koma kamar mace, kuma ka sani mun sanya maka cutar ƙanjamau a jikinka. Wannan shine sakamakon zaluntar 'ya'yan mutane da ka yi. Tabbas da a ce zan ga wani mai irin halinka sai na yi masa abin da ya fi wanda na yi maka. To hattara dai samari." Ana gama maganar ya ji an yi sama da shi, ji ya an ajiye shi, yana buɗe ido ya ga bakin kangon nan ne da yake zuwa ya jefar da yaran da ya cutar. Tabbas wannan shine bala'i da ba a sa masa rana. Nan ya dinga nadamar baro mahaifar shi da yayi ya zo ya kama gida a nan yake abin da ya ga dama, gudun kar a sa mai ido a can. Sai gashi yanzu bai san ta yadda zai koma gida ba. Shi kuwa kawu cikin wata ɗaya da rabuwarsa da Hajiya Zulaihat ya haɗu da wata a nan unguwa, bazawara ce, mijinta ya rasu. Ai kuwa suna daidaitawa aka yi auren. Yanzu hankalinsa a kwance yake don ba laifi ita ɗin mace ce ta gari. A ɗaya ɓangaren ma momin Sufina yanzu nadama take na rashin tsayawa ta bawa yaran nata tarbiyya da sun ƙi auruwa, saboda duk wanda ya zo yana son auren su sai an zige shi a unguwar an ce ba su da tarbiyya, 'ya'yan mace ne. Ganin lokaci na kuma ja ne ya sanya ta yi karatun ta nutsu.
Da kanta ta nema musu tahfiz suka fara zuwa. Ai kuwa ba a ɗau lokaci sosai ba a cikin malaman makarantar suka samu masu son su da aure. Sosai fa suka kuma nutsuwa da samun ilimin addini. Kasancewar suna hutun Juma'a, a ranar suka shirya don zuwa gano antin tasu. Nan momin ta ce su gaishe ta da kuma Jidda. Ai kuwa da wuri suka isa gidan, ƙofar suka ƙwanƙwasa. Jidda ce da ke kicin ta ji bugun. Fitowa ta yi tana takawa da ƙyar ta zo ta buɗe. Bata gane su ba sannan amma sai ta saki fara'a tana faɗin, "Sannunku da zuwa, ku shiga," ta faɗa tana matsawa don ba su hanya. Shigowa suka yi su ma suka zauna cikin sakin fuska suka gaida ta. Amsawa ta yi cike da jin nauyi don ta san ko ba su girme ta ba za su yi sa'anni da ita. Zara ce ta ce, "Antin na nan kuwa?" Ta gane Fina suke nufi, don haka ta ce, "Eh, tana nan, ku ƙarasa, ina ga bacci take yi." Kai suka gyaɗa sannan suka tashi suka nufi ƙofar ɗakin, yayin da ita kuma Jiddan ta juya ta koma kicin don ƙarasa girkin. Su kuwa a bakin ƙofar suka tsaya suna bugawa. Tasowa ta yi a masifance don zaton ta Jidda ce. Sai dai tana buɗewa ta ido biyu da su Zara. Mamaki ne ya cika ta ganin zumbula-zumbulan hijaban da suke jikinsu. Baki ta saki tana kallon su. Su kuwa zagayewa suka yi suka shiga cikin ɗakin ganin ta kasa ba su hanyar. Dawowa ta yi ta zauna tana shirin magana ta ji ana sallama a ƙofar. Tashi ta yi ta nufi gurin. Jidda ta gani tsaye da tire a hannunta ta jero lemo da ruwa, miƙa mata ta yi tana faɗin, "Anti, gashi a bawa baƙi kafin in ƙarasa girkin." Wani kallo ta watsa mata sannan ta ce, "To ce miki suka yi da yunwa suka zo gida? Kuma ina in lemo ne ai ni ma ina da shi a firij ina, bana son in yi ki wuce ki bar min nan." Ta faɗa tana juyawa ta koma ciki. Ita ma jiki a sanye ta juya ta koma da tiran. "Anti, ke da wa kenan?" Humaira ta tambaye ta. "Wannan uwar tsirfa ce wai ta kawo muku ruwa, ni kuma na ce ba masu." Kallon juna suka yi sannan Zara ta ce, "Anti, ba dai zaman kishi kike yi da ita ba? Ni kuma sai na gani kamar babu ruwanta wallahi, kuma ina laifinta da ta karrama baƙinki? Ni dai a ganina gwara ki ajiye wannan baƙin kishin naki ku zauna lafiya, ke kanki hankalinki ya fi kwanciya." Wani kallo ta watsa wa Zaran sannan ta ce, "Au, yaushe kika koma malama ban sani ba? Ko shi yasa kuka zumbulo wannan hijaban kamar masu karɓar ta'aziyya?" Humaira ce ta ce, "Ba haka ba ne anti, gaskiya ta faɗa miki, kuma baki san mun jima da shiga Islamiyya ba." Nan dai suka kwashe komai suka sanar da ita, har batun mazajen da suka samu da gaisuwar da momin ta ce a yi musu, sannan ta ɗora da faɗin, "Wallahi anti, ki riƙe aurenki da kyau, dan yanzu maza tsada suke yi, samun nagari shine aikin yanzu. Wasu na nan ya taki suke nema. Ki yi haƙuri ki danne kishin ki tunda aure dai ya riga ya yi kuma ba sakinta zai yi ba tunda har da rabo. Ke yanzu ki nutsu ki jawo hankalin mijinki, in ba haka ba kina nan kina kishin banza za a ƙwace miki shi. Kin ga kin jima baki nan baki san irin shaƙuwar da suka yi ba, amma maimakon kin dawo ki yi ƙoƙarin mallake zuciyarsa sai kika tsaya kishi. To wallahi ki san abin yi tun kafin ki sire mai daga zuciyar." Shiru Fina ta yi tana jujjuya maganar Humaira a ranta. Sai can tukunna ta juyo ta ce, "Haka ne maganar ku, sai dai bana jin zan iya sakin jiki da wannan yarinyar don kallon maciya amana nake yi mata. Shi kuwa na fi jin haushinsa shi ma, har yanzu ina jin zafin kishiyar da ya yi min," ta faɗa cike da ƙunar zuci. "Anti, laifinki ne fa da kika tafi, da a ce kina nan da duk hakan bata faru ba, yanzu sai dai ki ɗauki ƙaddara kawai," cewar Zara. Shiru ta yi sai can tukunna ta ce, "Shikenan, zan yi tunani." "Ki dai tunani mai kyau, don mu kanmu yanzu momi so take ta ga ta aurar da mu mun bar gabanta. In kuma baki gaji da zaman gidan ba to ki ƙara dawowa. Yanzu dai in kin ji ki zauna da su lafiya, ki manta komai, don in har ya fahimci takurar da kike yi mata in ya fita to komai zai iya faruwa, tunda yanzu baki san matsayinki a zuciyar shi ba. Ki gwada janta a jiki zaki ga yadda zai ja ki kema." Haka fa suka dinga tausarta da nasiha har ta yi liƙis. Gaba ɗaya nasihar ta ratsa ta, nan ta sauko daga inda ta hau, sai yanzu ta fara nadama da gasken. An ta tabbatar ba don ta tafi ba da yanzu ita kaɗai ke da Naufal ɗin. Tabbas da ta cuci kanta har abada ba za ta daina kukan nadama ba, kuma ko a ina za ta faɗa silar a baya aka yi mata kishiya. Bayan Jidda ta gama girkin ba ta yi fushi ba, ta kuma dawowa ta kawo musu abinci.
Wannan karon Zara ce ta zo ta karɓa gami da yi mata sannu. Juyawa ta yi ta ajiye a gabansu sannan ta ce, "Kin gani ko anti, duk da gwasale ta da kika yi amma ta kuma dawowa, to wallahi ki sauko ku zauna lafiya, yanzu kishiya samun ta garma shine aikin. Shi kin ga yadda take da tsohon cikin nan ma ke ya kamata ki ɗauke mata girkin amma kika ƙi yi." Haka fa suka yi ta mata har sai da suka ga ta yi laushi. Har ita suka ci abincin sai yamma sannan suka tafi. Ita ma dawowa ta yi ta zauna a falon ganin Jidda na kallo. Tare suke kallon amma bata yi mata magana ba. Ita kuwa Jidda daurewa kawai take yi amma tun tashin take jin ciwon mara kawai bata faɗa ba ne. Haka ta gama girkin da ƙyar tunda ta kai musu ta dawo ta zauna ko ci ita bata yi ba. Kamar an tsikare ta ji bayan ta ya amsa sai kuma mara ta ɗauka ita ma. Salati ta fara yi game da zamuwa daga kujerar. Da sauri Fina ta nufo gurin ta ganin halin da take ciki. Riƙe ta tayi tana yi mata sannu. Amma maimakon ya lafa ciwon gaba yake yi gaba ɗaya fa Fina ta rasa abin yi. Ƙoƙarin ɗaga ta take amma ta kasa ko da bata taɓa haihuwa ba amma ta fahimci Jidda naƙuda take. Sosai ta riƙe ta tana jin tausayinta a ranta yadda Jiddan ta haɗa gumi ita ma gumin take yi. Ta rasa me za ta yi ta taimaka mata sai lokacin dabara ta faɗo mata. Da sauri ta jingina Jiddan a kujera sannan ta tafi ɗauko waya kai tsaye ɗakin Jidda ta shiga. Wayar ta ta ɗauko ta fito tana cikin laluben namba shi ta ji sallamar Naufal yana shigowa ta yi saurin isa gurinsa. Yaya Naufal, mu yi sauri mu kai ta asibiti. Haihuwa ce. Ai kuwa da azama ya ƙaraso ganin halin da Jiddan ke ciki ya sanya da gudu ya ƙarasa. Ɗaukar ta yayi gaba ɗaya ya fice. Da sauri Fina ta je ta ɗauko hijabi ta zara ta fice. Ita ta buɗe mai motar ya saka ta sannan ya zagaya ya shiga. Ita ma shiga ta yi ta riƙe Jiddan suka tafi. Fina ce ke ta faɗin yayi sauri. Aiko da wuri suka isa. Suna zuwa aka karɓe ta sai can sannan wata nurse ta fito ta ce a je a kawo kayan haihuwa. Fina ce ta tafi don ɗauko kayan bayan ya yi mata kwatancen inda suke. Tana dawowa ta tarar har Jidda ta haihu nan ta miƙa kayan a lokacin Umma ta ƙaraso. Nan aka fito musu da jariri naɗe a cikin towel yaron kamar su ɗaya da baban shi sai da aka gama duba Jidda sannan suka taho gida. Fina ce riƙe da jariri ta ƙi bayarwa ji take ina ma ɗanta ne. Bayan sun isa gida ‘yan barka suka dinga zuwa haka fa aka ci gaba da zuwa har ran suna inda jariri ya ci sunan baban Naufal Haruna amma Abulkair za a kira shi. Momin Fina ma sun zo inda ta haɗo da Umman Naufal suka ƙara fahimtar juna. A washe gari Umman ta zo ta tafi da Jidda wankan gida. A lokacin ne Fina ta samu damar karkato da hankalin mijinta kanta. Shi ma kuwa nan ya sake suka gyara zamansu kwanan Jidda 52 ta dawo. Nan fa suka zauna lafiya don Abulkairu kullum gurinta yake wuni. A can ƙauye ma Zee ta haihu, ta haifi namiji ita ma. Sai dai sun canza dukkansu sun yi baƙi sun rame kullum kukan nadama suke yi. Musamman Mami da ta dinga bin mutane su je su ba wa mijin nata haƙuri duk suka ƙi. Inda a ƙarshe ta samu labarin yayi aure ita ma Zee kullum sai ta gwada wayar saurayin nata amma a kashe. A nan ta fahimci yaudarar ta yayi ya gudu. Watanta ɗaya da haihuwa wani ya zo yana son aurenta ai kuwa haka ta amince ba don tana son shi ba. Dan matansa uku ga uban 'ya'ya. Haka take ta haƙuri a gidan don daga ta kuskura zai hau yi mata gori. Wai ɗai dan ya taimake ta ya aure ta ita da ta yi cikin shege kuma shi yake riƙe mata yaron. Su ma matan gidan jin gorin da yake yi mata ne suka samu su ma. Kwata-kwata ba ta jin daɗin zaman gidan sai dai ta ƙule a ɗaki ta ci kukan nadamar abin da ta yi. Ita kuwa mamun nata ta ƙi sauraron kowa don ta ce ba za ta yi aure yanzu ba. A can kuwa ita ma Mina yau ta haihu da safe inda bayan Ummi ta zo ta ce su je asibiti a kuma duba ta. Tare suka tafi har ita da Amin ɗin. Bayan sun je aka duba ta Mina aka ce ba wata matsala sannan suka fito. Suna fitowa daga ciki Mina na kallon gefenta ta ga wani almajiri sai dai kamar ta san shi. Tana matsawa kusa da shi sai ta yi saurin ja baya da faɗin TK. Ɗagowa ya jin an kirawo shi da sunan da ya tsana a yanzu. Bai gama gane ta ba don haka ya ce baiwar Allah wace ce ke? Hauka manta ma? Ya aka yi ka lalace haka? Ni na ce fa da ka yaudara ka cutar da ni. Da sauri ya ɗago kai.
Kuma ya fashe da kuka don ya tuna ta. Amin ne ya ce, "Kin san shi ne?" Kai ta gyaɗa sannan ta ce, "Na san shi, shine wanda ya lalata min rayuwa," ta faɗa tana fashewa da kuka. Shi ma take cikin kuka ce, "Don Allah ki yafe min. Kin ga dai yadda ƙarshe na ya kasance." Nan ya kwashe komai ya sanar da su. Yana ci gaba da kuka. "Allah na gode ma. Na san addu'ar da nake ta yi maka ba dare ba rana ita ce Allah ya amsa. Wannan sai ya zama darasi ga masu irin halin ku. Allah ya yafe mu baki ɗaya," ta faɗa tana share hawaye. Sannan ta juya ta yi gaba don har yanzu tana jin ɗaci a ranta in ta tuna Silar Abaya aka lalata mata rayuwa. Ita kuwa Ummin cike da takaici take kallon shi, jin shi yayi wa Mina wannan rashin mutuncin. Tsaki ta ja tare da yi mai Allah ya ƙara, ta juya ta bayan Mina. Shi kansa Amin ji yake kamar ya rufe shi da duka, sai dai ƙyanƙyamin taɓa jikin nasa yake yi. Haka ne ya sanya ya tofa mai miyau a fuska ya juya ya tafi. Yana jin ɗacin abin da Tiken ya yi wa matarsa. Haka suka tara a daidaita suka tafi gida gaba ɗaya zuciyoyinsu ba daɗi. Haka aka dinga zuwa ganin jinjiri. Mamanmu ma ta zo ta ga 'yar jikalle. Ummi kuwa kullum sai ta zo ta ganta. Haka ranar suna ta zo inda yarinya ta ci suna Ummi Khadija. Amma Isan za su kira ta. Matar kawu ma ta zo ta ga 'ya, inda su ma bayan sun yi 40 suka je suka gaida kawun. A nan ya ga 'yar sosai ya sa mata albarka, inda da za su taho ya yi musu alheri haka matar shi. Haka fa rayuwar ta ci gaba da tafiya. Ɓangaren su Mina sosai suke nuna wa juna ƙauna da kulawa. Yanzu aikin Amin ɗin ya fara buɗewa. Ita kuwa Ummi ta ɗauki son duniya ta ɗora wa takwarar ta Isan. Don kullum gunta take wuni. Ta ce ma in ta isa yaye gurinta za a kai ta. An yi bikin Minal ƙawar Mina inda aka kawo ta nan kusa da su Mina. An fa aminta ta ƙara ƙarfi. Su ma su Maira an yi bikin. A lokacin bikin ma Fina laulayin ciki take yi. Haka fa rayuwar ta kasance, ta yi wa wasu daɗi yayin da wasu ta yi musu ƙunci. Daman haka duniyar ma take. Tammat bihamdillah. To alhamdulillah, mun kawo ƙarshen littafin Silar Abaya. Insha Allahu sai kun ji mu a littafi na gaba. Salam.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.